Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Rana Mudun Aiki wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa a kan decoder Star Times ta NTA a kan mita 470 da kuma gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi da birnin Gombe. Kamar yadda muke bayyana muku har kullum, shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da ke yin bayani dalla-dalla dangane da nasara da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari take samu da kuma ƙalubale idan hakan ta taso. Sannan muna tattauna waɗannan abubuwa ne tare da ƙwararru a fuskoki daban-daban, kamar fuskokin zamantakewa, tattalin arziki, siyasa da kare haƙƙin ɗan adam. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. A yau a shirin da ni Muhammad Isiyaka Usman zan jagoranta, ina tare ne da tsohon ɗan majalisa a majalisa ta takwas daga jihar Bauchi, wato Honorable Ibrahim Bala Hassan. A yau za mu tattauna batun nan ne mai matuƙar muhimmanci tare da Honorable ɗin dangane da batun nan da aka yi ta cece kuce a kan shi, wato da kuma har kullum ake kuka da koke a kansa, na sakarma wato ƙananan hukumomi mara a ɓangaren wato ainihin cin gashin kansu a fuskar kuɗi da gudanarwa, wanda ake zargin cewa gwamnoni suna kawo musu wato ainihin cikas ko kuma kafar angulu wajen ganin hakan bata tabbata ba. Honorable Ibrahim, barka da shigowa zauren Rana Mudun Aiki.
Barkanmu dai.
Barka kuma da wato samu da muka lalubo ka muka yi kamun babban kifi.
To, ni ne da godiya.
A wannan karan. Wato dalilin da ya sa wato wannan zaure na Rana Mudun Aiki ya gayyato ka shine, wato tun farko mu akwai muka duba wato a ɓangaren watsa labaru, mun ga irin rawar da ka taka a kusan tsawon shekaru 4 a jihar Bauchi a wancan shauɗi, wato a wa'adin wato gwamna Muhammad Abubakar kenan, da kuma irin yadda ka dinga fitar da bayanai na irin ci gaban da ake samu da kuma ƙalubale da wancan gwamnati take samu. Na mu gayyato ka wato don mu tattauna wannan batu da mutane suke da matuƙar ƙishirwar bayani game da shi, dangane da wato abubuwa da suka shafi wato kasafi na kuɗi da kusan ga al'ada akan raba shi tsakanin gwamnatin tarayya, inda take ɗaukar wato kusan kashi 50 da 'yan kai, da kuma gwamnatocin jihohi inda suke ɗaukar kashi 24, da kuma kashi 20 da 'yan ɗiggwai da su ƙananan hukumomin suke samu. Misali, a kowane wata idan aka kasa abin da ake wato ainihin kuɗaɗe da ake amfani da su kenan wajen tafiyar da al'amura na gudanarwa na gwamnati na ƙasa. Mutane da yawa ba su fahimci shin ya wannan ma al'amari yake ba, sannan wani ƙalubale yake ga wato wannan batu na raba ɗaunin kuɗaɗe da ake samu, wanda da su ne kusan ake tafiyar da duk wasu wato maɗaukai na gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da kuma gwamnatoci na ƙananan hukumomi, wanda kuma ake ganin illa da aka samu musamman a fuskar ƙananan hukumomi yana daga cikin abin da ya kawo wato al'amura taɓarɓarewa daban-daban, har da batu na abubuwa da suka shafi tsaro da kuma wanjinsu, musamman a arewacin Najeriya inda nan muka fi wayo, nan kuma muka fi sani. Shin menene me hakan take nufi? Misali, in aka ɗauko wato batun raba waɗannan kuɗaɗe da ake fitarwa wata-wata ake, me hakan take nufi? Wani bayani za ka yi, wani sharhi za ka yi wato masu kallon mu da sauraron mu don su fahimta, har kuma mu gangaro tun daga kan gwamnatin tarayya, ƙananan hukumomi, sannan mu zo inda za mu dire, shi ne batu na ƙananan hukumomin nan wanda a nan gizo ke saƙa.
To, alhamdulillahi. Jama'a, assalamu alaikum, kuma ina godiya da wannan dama da aka bamu saboda mu zo mu yi bayanai akan illoli da kuma alfanu da ƙananan hukumomi da suke da shi akan ci gaban ƙasa. Da kuma zan ɗan ƙara yin matashiya, ƙananan hukumomin nan ba sa iya samun daidaituwa sai ka haɗa da cin gashin kai na ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren majalisun jihohi. Saboda a tsarin kundin tsarin mulki, Dama abin ya kasu kashi uku ne: akwai ɓangaren zartarwa, akwai ɓangaren yin dokoki, su ne majalisu, sannan kuma da ɓangaren yin shari'a. To ita ƙananan hukumomi ta faɗo a ƙarƙashin ɓangaren zartarwa. Sannan kuma ɓangaren zartarwa ɗin nan akwai matakin ƙasa, akwai matakin jiha, akwai matakin ƙananan hukumomi. To duka matsalar da muke samu musamman a ƙasar nan shine, a duk ƙasar da ta ci gaba a duniya, in dai ka ga al'umma ta ci gaba, ta samu abin da Bature yake cewa basic amenities, abubuwan more rayuwa, to an ƙarfafa ma ƙananan hukumomi, saboda ƙananan hukumomin nan su ne suke kusa-kusa da talaka, su ne suke kusa-kusa da mutanen da ya kamata suka fi yawa ma a ƙasar nan. Idan ka duba, yawancin yawan mutane sun fi yawa kusan a karkara da ƙananan hukumomin mu, amma saboda rashin wannan ƴancin kai, gashin kai da ita ƙananan hukumomi suke da shi, ba a samun ci gaba sosai a ƙananan hukumomi na jihohin Najeriya. To tun zamanin mulkin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, an yi ta ƙoƙari a ga gwamnoni suna sakarwa ƙananan hukumomi mara. Abinda wannan yake nufi shine, kuɗaɗen da ake rabawa a kowane ƙarshen wata idan aka yi meeting na allocation, wanda na kuɗi da ake raba ma ƙasa, ya kamata a ce na ƙananan hukumomi yakan tafi direct zuwa asusun su, su kuma already daman suna da kasafin kuɗin su da aka yi musu duk shekara. To shi kanshi lokacin da muka yi majalisa a ta takwas a jihar Bauchi, mun je mun tarar ita kanta ƙananan hukumomin ma ba ma sa gabatar da kasafin kuɗin su na shekara, saboda ɓangaren zartarwa ita take yin duka ayyukan su. So in ka je ƙananan hukumomi, zaka ga duka sakatariya ta ma'aikata ta local government, ta ƙananan hukumomi, kusan ma'aikatan ma ba a cika zuwa aikin ba. Duk wani file da zai abu na takardu don shiga da fice na aiki kusan a tsaye suke, saboda ba su da kuɗin da za su aiwatar da wannan aikin. A dokar ƙasa, yin kwalbati, yin ƙananan hanyoyi wanda zaka ɗan musu ɗan burji ba da ɗan duwatsu, ba dai kwalta irin ta wadda gwamna zai iya ba ko gwamnatin jiha, alhakin abunan ƙananan hukumomi ne. Hatta a dokar ƙasa, abinda ake kira a turance primary health care center ɗin nan, ƙananan asibitoci da suke karkara, duk ƙarƙashin ƙananan hukumomi suke, amma gwamnoni sun ɗauke ikon, sun dawo da shi ƙarƙashin su.
To Honorable, dama da ka zo kan wannan gaba, a nan na so in maka tambaya. Akwai dokoki da ƙa'idoji da aka shimfiɗa na cewa misali idan kuɗin nan sun ziraro daga gwamnatin tarayya, za su taho zuwa gwamnatocin jihohi, sannan kuma su ƙaraso wato ƙananan hukumomi. Sannan akwai shiri da aka yi na waɗannan kuɗi tabbas su iso. To ta ina ake ganin ko kuma ake zargin cewa su waɗannan gwamnoni na jihohi ake zargin cewa suna ma wato shugabannin ƙananan hukumomin nan ƙanshin mutuwa a cikin wannan tafiya ta batu da ya shafi tattalin arzikinsu?
To alhamdulillah, lokacin mulkin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo 1999 zuwa ƙarshen wa'adinsa na shekara 8, akwai gwamnoni a ƙasar nan wanda suka fara yin wani abu da ake kira wai joint account, wani wai ana kiransa Asusun haɗaka tsakanin ƙananan hukumomi da jiha.
Wato asusun haɗaka.
Sun yi ta'allaka wai cewa wai idan suka yi wannan haɗakar, to lallai za a samu ci gaba na ayyuka, saboda wasu abin da suke cewa shine wai ƙananan hukumomi kuɗin su da ake turo musu wai ba sa isa su biya albashi, ba sa isa su yi ayyuka, amma idan aka yi haɗaka tsakanin jiha da su, wai sai a yi manyan ayyuka. To a wannan ne aka kasa fin ƙarfin su.
Wato wayan a ci aka musu.
Why exactly. So shi yasa kaga wannan joint account ɗin aka yi ta magana a kansa cewa wannan asusun haɗaka tsakanin ƙananan hukumomi da ita ɓangaren zartarwa ba daidai ba ne ba, ba ma ya cikin dokar ƙasa. Shi yasa aka yi ta ƙoƙari a ga ya za a yi wa ita kanta kundin tsarin mulki na Najeriya garambawul, saboda ita local government ɗin nan, ƙananan hukumomi, a sama musu gashin kansu na daban. Su kansu majalisun jihohi Kuɗaɗen su bai kamata a ce gwamnati a matakin jiha su suke biyan ɗan majalisa da majalisar jiha kuɗin albashi da allowance allowance ba. Saboda kaga wannan dokar da ta ce majalisar jiha ya kamata ta zamana abin da ake kira independent, zamana tana da gashin kanta, ba ta da shi.
Take akan kafarta.
A kafarta, ba ta da shi, saboda gwamna shi yake biyan su albashi. In za ku tafi horaswa shi zai biya ku, in kuna nema a yi muku wasu ayyuka a mazaɓunku sai kun je wajensa.
Wato a nan fadanci ya shigo kenan.
A nan fadanci ya shigo. To bayan da za a yi wani abun kuna ji kuna gani gwamnati ɓangaren zartarwa suna yin laifin ma, wani lokaci ba za ku iya zuwa ku tunkare su gaba da gaba ba, saboda sai su nuna muku, to ai akwai haƙƙoƙin ku muma da kuke so mu yi muku, ba za mu yi muku ba. In ku kuna so ku dame mu akan wasu dalilai, ku yi tambayoyi da yawa, to sai ya zamana kamar ana threatening naka, ana tsangwamar ka cewa dole ka baka tuwo, ka bani tuwo in baka manda. To wannan ya rage ma majalisun jihohi ƙarfi sosai na rashin su ma tsayawa a ƙafarsu da wannan samun ƴancin kai ɗin. Su ma ƙananan hukumomi, shi sa idan ka je ƙananan asibitoci da suke wajen mu, lokacin da muka yi muna majalisa, duk inda na zaga mazaɓata zan ga ƙananan asibitoci babu magani, babu likitoci. Likitocin ma wani lokaci yawanci zaka gan su abin da ake kira a turance part time ne, za su zo aiki kamar sukan ɗan zo ne su shiga su fita, ana ɗan ba su ɗan allowance da bai taka kara ya karya ba. To abubuwan da yake jawowa irin wannan rashin gashin kai na ƙananan hukumomi ɗin, na farko, idan ka shiga ƙauyukan mu, masu ciki, abin da ake kira high rate of maternal mortality, yawan mutuwa na masu ciki, Ciki saboda babu likitoci.
Mata masu ciki. Ba Kulawar lafiya.
Eh, babu kula, maternity sun mutu, primary health care centers, manyan asibitoci da suke ƙauyuka sun mutu, saboda ƙananan hukumomi da ya kamata suna da kuɗin da za su lura da waɗannan asibitocin babu. Sannan idan kwalara ta ɓullo, yawanci ita ta shiga ƙauyukan mu, za ka ga tana ta kashe mutane. Ƙananan hukumomi ba su da kuɗin da za su iya lura da rijiyoyi, su yi muku borehole borehole a ƙauyuka, su sai chemical na chlorine da sauransu, a je ana sassa a wannan ƙauyukan, su biya ma malaman ma lafiya su dinga duba ya tattalin kiwon lafiya yake a wannan ƙananan, babu.
Lafiya.
Idan ka koma kan dabbobi, in aka gama da mutane, akwai dabbobi za ga cututtuka suna kama su, za ga suna ta mutuwa. Ya kamata akwai malaman veterinary da suke department na kiwon lafiya na local government, ya kamata su zaga suna ganin ya kiwon lafiyar dabbobi yake a ƙauyukan mu. Za ka ga dabbobi na ta mutuwa ana abun nan. Abu na huɗu, za ka ga yanzu in ka shiga ƙauyukan mu akwai abin da ake kira a turance deforestation, ana ta yanke itatuwa, ana yayyanka su, har China ake tafiya da su.
Haka yake.
Mu yanzu ka je ƙaramar hukumar mu ta Alƙaleri a jihar Bauchi da ƙaramar hukumar Ningi, abin da muke fama da shi, dazuzzukan mu duk an yayyanke su, ana fita da za a je a yi gawayi. Akwai wasu itatuwa, wasu ana kiransa Madrid, wanda har ƙasar China ana tafiya da shi, wanda abubuwan ana yin su babu tsari, babu doka. To alhakin ƙananan hukumomi ne, inda suna da kuɗi, suna da ƙashin kansu, za su tsaya kan ƙafarsu su ga cewa sun samu jami'an tsaro da na fasa ƙwauri da 'yan sanda, za su siyan musu ɗan motoci su taimaka musu da abin nan a kare waɗannan abubuwa.
A hana.
Idan ka koma sha'anin tsaro, ita kanta sha'anin tsaro a matakin abin nan jiran ƙananan hukumomi, akwai abin da ake kira a turance community governance. Shi community governance da Hausa yana nufin yin mulki tare da jama'a.
Jagorancin jama'a.
Jagorancin jama'a Matakin farko.
A matakin farko.
Su jama'an nan a kowane mazaɓa idan ka je, za ka tambayi dagacin garin su, da Allah ina son, ni ina shugaban ƙaramar hukuma, zan ce dagaci, akwai matsalar tsaro a wannan ɓangare na wajen ku, ko ana ɗauke mutane, ko ana satan dabbobi, ko ana fyaɗe, ko ana, ina son ka bani mutum biyar, zan ba su alhakin tsaro na wannan wajen. Za mu sa su ko a wani abu da ake kira, mu a Bauchi muna da kamar Danga Security, wasu su ma za mu iya sa musu aikin civil defense. Local government tana da ƙarfin da za ta iya jawo mutane daga ƙananan hukumomi su sa ba su aiki su kula da wannan ƙaramar hukuma a ɓangaren tsaro, a ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren dabbobi, hatta in ka koma wajen ma'adinai. Saboda ni ƙaramar hukuma ta a Najeriya tana ɗaya daga cikin sahu na farko masu ma'adinai, amma yau in ka je za ka ga ana ta haƙan ma'adinai wanda ba bisa ƙa'ida ba.
Daga federal government an turo mutum da certificate, an bashi fili, yana haƙar kuza, yana haƙar gwal, yana haƙar kaza, yana haƙar kaza. Ba ku isa ku ce komai ba saboda ƙananan hukumomi ba su da ƙarfi, ba a ƙarfafa musu ba.
Yanzu honorable, da muka zo kan wannan gaba, sai ya tunasar da ni wani yunƙuri da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi a 'yan kwanakin nan na ƙwato ma ƙananan hukumomin nan wato abin da aka musu wayan a ci a can baya, kamar yadda ka bayyana. Ko za ka mana takaitaccen bayani dangane da wannan yunƙuri na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da kuma yadda abin ya kwanta daga baya, ka bayyana wa masu kallon mu da sauraron mu yadda al'amuran suka faru?
To, alhamdulillahi, wannan abu ya faro tun wancan gwamnati da aka yi ta baya tsakanin 2015 zuwa 19. Mu muna majalisun jihohi, an turo mana da takardu da duka abubuwan da items da ake son a yi wa garan bawul a kundin tsarin mulki na Najeriya. Yawancin majalisun jihohi suka zauna suka yi muhawara akan wa'innan abubuwa. Mu a jihar Bauchi, duk abin da muka lura da shi cewa zai amfani talaka, a majalisa ta takwas sai da muka bashi ƙuri'unmu cewa mun yadda a bawa majalisar jiha 'yancin kai, a ba ƙananan hukumomi 'yancin kai, ɓangaren shari'a a ba su 'yancin kai. Akwai abubuwa da dama wanda muka lura cewa lalle lalle.
Cin gashin kai a fuskar kuɗi kuke magana?
Da kuɗi, sannan kuma da ita kanta iko.
Wato a sakar musu mara.
A sakan musu mara. Saboda ba maganar kuɗi bace ba, za a iya baka kuɗin, baka da kuma ikon yin wani abu.
Zartaswa.
Yes, zartarwa ɗin. To shi sa muka ce da ƙarfin ikon da ya kamata su a ƙarfafa musu da kuma kuɗin, ya zamana daga gwamnatin tarayya duk wata majalisun jihohi a tura musu da kuɗin su, su biya albashinsu, su yi gine-ginen da suke son su yi, su yi horaswa na ma'aikata da 'yan majalisu ɗin. Sannan kuma idan aka tashi za a yi wani abu na kyautatawa al'umma, a shi kanshi a kasafin kuɗi na kowace majalisa akwai inda aka ware abin da ake kira constituency allowances ko kuma constituency projects, wanda wannan kuɗi ya kamata a ce kowane ɗan majalisa bayan wata ɗaya ko biyu ko uku, ko da bayan wata uku ko kwata ɗaya ma, za a iya baka ɗan majalisa a ce ka je ka aiwatar da aiki na ruwan sha ko na kiwon lafiya ko na biyan kuɗaɗen makarantar yara da sauransu, wanda ba zai fi ƙarfin ka ba. To mun shirya bajet namu a jihar Bauchi na majalisa daban, saboda muna tunanin za a samu gashin kai daga sama. Muka zo aka gama wannan ƙuri'u, yawancin majalisun jihohi, abin da mutane ba su sani ba dole in gaya musu, gwamnoni a wannan lokacin, a wancan gwamnati da ta shuɗe, sun yi yunƙurin su ga ba a samu cimma wannan gashin kai burin na ƙananan hukumomi da majalisu ba. Abinda suke cewa shine wai yawancin ƙananan hukumomi da suke jihohinsu, ko da an tura musu da kuɗin, yau a jihar Bauchi wai ko da an turo kuɗin, zaka ga ba mamaki ƙaramar hukumar Katagum kuɗinta zai ishe ta biya albashi har tayi wasu 'yan ayyuka. Sai ka ga maybe ƙaramar hukumar ko Zaki kuɗinta ya zo amma da gibi. Wai in aka raba kuɗin akwai ƙananan hukumomin da za a samu gibi. So su gwamnoni suna cewa wai sun daɗe suna shan wahala wajen cikita musu wannan kuɗin daga asusunsu na zartarwa. Wai suna cikitawa, a cewar su, cewa wai kuɗin da ake turo ƙananan hukumomi wai baya isa su, wai sai sun cikita musu.
A cewar
Amma idan mai ilimi ya duba, ai ta gwamnatin tarayya ta san cewa kuɗin da za ta tura wa ƙananan hukumomi, ai tana da abin da ake kira statistics, tana da record na ma'aikatan wannan ƙaramar hukumar da ƙididdiga.
Akwai ƙididdiga.
Ta san cewa idan ta tura wa ƙaramar hukumar jihar Bauchi kuɗi ko kuma jihar Kaduna, ta san aka raba, kowace ƙaramar hukuma za ta iya biya albashinta. To amma gwamnoni sai su ta cewa wai ƙananan hukumomi suna zame musu alaƙaƙai.
To amma kuma honorable, wani lokaci wannan idan ka duba abin da gwamnonin suke gani kenan. A baya can ai an sakar wa ƙananan hukumomin mara. Misali, in ka ɗauki lokacin gwamnatin shugaba Ibrahim Babangida, in ka kula ƙananan hukumomi sun samu walwala da sakin mara. Inda in zan iya tunawa suke samun kuɗin su kai tsaye daga gwamnatin tarayya.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wanda kuma a hakan an ga tasirin hakan.
Ƙwarai da
Amma kuma bayan abin da ya biyo gwamnatin shugaba Ibrahim Babangida, sai aka ga sai ga chairman shine sarki, shine komai a gari. Idan kuɗin suka zo sai ya sabon aure.
Wani ma ya taho ya ɗauki kuɗin ya tafi Lagos ya je yana caca. Wannan duk da idon mu mun gani. Wasu kuma a tsaya a bakin local government, in wata ta yi, in wata ya ƙaramar hukuma, a tsaya da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar. Ba ma za a shiga ofishin ba, kuɗin ake jira a aika banki a ɗauko su, a zo a baje su a gurin a raba da daddare ko kuma da dukurkun safiya a watse, ba za a ƙara ganin su ba sai wani watan ya kama. To wannan irin abubuwa idan aka duba yana daga cikin abin da suka dinga faruwa. Mai yiwuwa shi yasa a ƙarshen su gwamnoni suka ga ya kamata cewa bari su riƙe musu kuɗaɗen nasu, su ci gaba da wato sa ido a kansu, su ga cewa duk kuɗaɗen da za su zo nan gaba an tafiyar da su yadda ya kamata. Shin me kake gani?
To, Malam Muhammad, a tsari na gwamnati, duk inda aka ce wani ɓangare an danne shi, wani ɓangare kuma ya fi ƙarfi, to dole a dinga samun irin wannan. A wancan lokacin da ake cewa ciyamomi suna badakala, ai ba a ƙarfafa wa ɓangaren gwamnati da ake kiransu anti-graft agencies ba, 'yan sandan sa ido na maganar kuɗi. Sannan kuma a lokacin ka lura babu majalisun jihohi. To shi yasa idan ka saka wa abunan ƙananan hukumomi mara, ita kuma majalisa ba ta da 'yanci. To constitutional responsibility a dokar ƙasa, abin da alhakin majalisar jiha shine ta sa ido akan ƙananan hukumomi da ɓangaren jihohi.
Wato in na fahimce ka, a wancan lokacin ma dai ka ce lokacin soja ne.
Soja ne.
Babu da aka daga baya da a hanya sai aka samu canji, ma'ana tsarin dimokuraɗiyya ya samu karɓuwa.
Ya samu karɓuwa.
Na haka wannan dokokin da ake bi na mulkin jama'a, to dole fa sai an ɗabbaka komai kamar
Sai an ɗabbaka kowanne, sai an bashi ikonsa. Ƙananan hukumomi in ka saka musu mara, babu wanda zai sa musu ido, za a yi ɓanna. Shi yasa majalisun jihohi, ai na gaya maka akwai abin da Bature ke kira ripple effect na komai. To duk a faifai fa muka sa shi, ba mu yi abin a jahilce ba. Sai da muka duba muka ga mu ma in aka ba mu 'yancin kai majalisar jiha, to lalle ita ma ɓangaren zartarwa sai an batta an ƙarfafawa ɓangaren shari'a, saboda ɓangaren shari'a shi ma ya sa ido. In shari'a ta shiga hannunsa, hannun ɓangaren lauyoyi da sauransu, kada su yi son kai, saboda za su samu allowance nasu, za su samu promotion da wuri da motar hawa. Joji joji da alƙalai ya kamata suna da gidaje masu kyau wajen zama, saboda abin da Kwaɗayin dukiya da sauransu.
ba za su yi kwaɗayin dukiya.
To su ma dole ka ba su. Ɗan majalisar jiha ya kamata ya zamana ka ba shi allowance nashi da albashinsa a kan lokaci, sannan ka tabbatar kana ba shi extra kuɗi na community project wanda zaɓensa aka yi saboda ya ayyuka, sannan ya dokoki. To idan ya zama comfortable yanda zai yi doka, kuma ya san cewa ƙarshen wata zai iya gyara borehole kamar biyu, uku, huɗu, biyar, zai iya yin guda ɗaya sabuwa saboda tsadarta a mazaɓarsa. In aka turo masa da asibiti kaza yana neman tallafi, zai iya zuwa kai tsaye ya ce to zan iya siyan babban janareto in baku kyauta, ko kuma rufin ɗinku yana yoyo, zan iya canza muku shi in muku fenti, ko kuma likitocinku suna ɗan neman kayan aiki, zan iya siya in zo in ba da gudunmawa a matsayin kuɗin da nake karɓa na community abin development. Duk yana cikin budget ɗinmu na majalisu da muka tsatsara cewa za a samu ƙarshen kai. To majalisa kuma in ta samu wannan ƙarfi da gata, to ciyamomi na local government, shugabannin ƙananan hukumomi, aka sa musu ido ko yaushe. A cikin majalisa akwai kwamiti na local government da finance da budget, duk za su iya haɗa kai da na anti-corruption, na duba cin hanci da rashawa. Ko yaushe za su iya bi. Mu kamar a jihar Bauchi muna da ƙananan hukumomi 20, za mu iya cewa to kowane wata ko wata 2 za a fita a yi tour, a je kowace local government, a je a zauna da shugaban ƙaramar hukuma da director na finance na kuɗi da sauransu. Me kuke yi? Mu muka yi muku, muka passing budget nan naku, kun yi ayyukan nan? To in dai za a yi wannan, kuma judiciary tana nan tana kallo, ita kuma ɓangaren shari'a ita ma tana tambaya cewa ina fata kuna kaza, kuna kaza. To su kansu ɓangaren zartarwa wajen gwamna za su fi ma ganin cewa siyasa tana tafiya da kyau because an sauwaƙa musu. Amma in ɗaya ɓangare ɗaya ɓangare ɗaya ƙarfi, to zalunci ya shigo. Sannan duk kuɗaɗen ƙananan hukumomi, mutane su sani, yanzu yana hannun gwamnoni da ɓangaren zartarwa, saboda ba sa bari kuɗaɗen nan su shiga hannun ƙaramar hukuma. Shi yasa ka ga duk talaucin duniya ya ƙare a ƙananan hukumomi. Asibitoci sun lalace, babu hanyoyi, kwalbatoci sun lalace, dabbobi suna shan wahala, hatta.
Abubuwan da mutane nan Abuja mu da Kaduna da Kano ba mu san, kaga ɗan abin da ake kira labi na ruwa ɗin ya kamata a ce ana yi wa dabbobi a ƙauyuka, amma yanzu duk lokal ƙananan hukumomi ba su da ƙashin kai da za su yi wannan. To za ka ga ci gaba gaskiya zai wahala in ba a ba su a saka musu mara ba. Kuma shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kamata ya sani wannan sa hannu ban ƙasa yayi na gashin kan abinan ƙananan hukumomi da majalisun jiha, kada ya yadda gwamnoni su ce masa ba su yadda ba. Wannan abinan dakatarwa da aka yi na wannan sa hannu, ya kamata a dawo a sa hannu.
Haka. To masu kallon mu da sauraron mu, da wannan bayani da Honorable Ibrahim Bala Hassan ya kwararo da shi shirin Rana Mudun Aiki ya zo tafiya hutun rabin lokaci. Za mu tafi hutun rabin lokaci tare da babban bakon namu. Idan muka dawo daga hutun rabin lokacin, za mu duba hanyoyin da ya kamata a ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta bi samu a ce haƙar gwamnatin ta cimma ruwa wajen samun wato ainihin 'yanci da walwala a fuskar tattalin arziki da gudanarwa ga ƙananan hukumomi. Shirin Rana Mudun Aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM a Abuja da faɗin Arewa, shirin da Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi yake ɗauke da nauyin kawo muku. A dakace mu, muna dawowa.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta.
Matasa, kada daɗin sharewar gizo, daɗin rawa ta ingiza mu, mu ƙona rumbu, a bar mu da garin toka, tsammanin burin sigar kudu ya sa mai fatali da alewar ɗinya. Matashi ɗan arewa, masu ruruta wannan wutar fitinar suna da ajanda da cewar sai ka yi bore ka samu buhun shinkafa. Tun kana ganin fasa rumbun gwamnati daidai ne, har ka tsinci kanka kana fasa rumbun attajirin yankin ku. Daga jami'in tsaro ya zo don ya maka shinge, sai kake kallon sa a matsayin abokin gabarka. Shekara sama da 10 ake kashe naka a arewa maso gabar, yamma maso gabar, a sati a karɓi kuɗin fansa a kashe. Ba a sai shinkafa da kaza an ce yi zanga-zanga ba, sai yanzu a ƙaryar banza ake so ka ƙona rumbun gado. So ake da kanka sai ka ƙona komai a yankinka, ka koma gwaguyar gwiwarka, sai ka ji ajandar raba ƙasa ta fito. Mu tsaye da wannan zanga-zanga da wannan ta'annati da kanmu. Arewa nan ita ce guntun gatarinmu, ya fi sari ka bamu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Shirin Rana Mudun Aiki ne yake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM Abuja da faɗin Arewa. Shirin da Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi yake ɗauke da nauyin kawo muku. A yau, kamar yadda na ambata tun farko, babban bakon namu a zauren na Rana Mudun Aiki shine Honorable Ibrahim Bala Hassan, tsohon ɗan majalisa daga wato ainihin jihar Bauchi, sannan kuma tsohon shugaban wato kwamiti na watsa labarai na majalisar jihar Bauchi a majalisa ta takwas. Honorable, barkanmu da dawowa daga tafiya hutun rabin lokaci.
Barkanmu dai.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun alkawarta wa masu kallo da sauraro cewa idan muka dawo za mu taɓo batun da yake da matuƙar muhimmanci na yunƙuri daga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta daidaita wannan wato rashin tabbas da ake fama da shi a mataki na ƙananan hukumomi, ta inda 'yan ƙasa da manazarta suke ganin cewa lallai gwamnonin nan sun ma wato shugabanci da shugabannin ƙananan hukumomi ƙanshin mutuwa ta hanyar riƙe musu kuɗaɗe da rashin sakar musu mara a fuskoki da suka shafi gudanarwa ga abin da wato kusan a ce mutane suka zaɓo su su ma don su mulka, su taka rawarsu, su ma a ce yau ga irin abin arziki da suka yi, ko kuma ga wani abu akasin haka da aka yi wanda in zaɓe zo mutane za su iya kaɗa ƙuri'arsu su kau da mutum sakamakon abin da suke jin ko kuma suke ganin cewa shugaban ƙaramar hukuma bai musu daidai ba. A gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ya kamata dama tun farko a ce yana daga cikin ajandarta wato tare irin waɗannan abubuwa da ake ganin da can a baya akwai son zuciya. Domin kowa ya ga lokacin gwamnati ta jam'iyyar PDP an yi ta samun ƙorafi da koke a fuskoki daban-daban da suka wanji irin waɗannan, hatta a cikin kanta ita uwar jam'iyyar. To duk da cewa kuma sai ga wasu abubuwa suna faruwa a yanzu ma da kusan sun ɗauki kamanci kama da haka. Ta yaya kake ganin wato shugaba Muhammadu Buhari da gwamnatinsa ya kamata a ce sun miƙe sun yunƙura sun ƙwato ma talaka wannan babban loma tasa a wannan ɓangare na haƙƙi da sakin mara ga ƙananan hukumomin nan?
To, a gaskiyar lamari shine ko a wancan lokaci, wancan gwamnati ta shuɗe, gwamnoni sun yi yunƙurin kada a samu ƙuri'u masu yawa daga majalisun jihohin Najeriya akan ba da 'yancin kai na ƙananan hukumomi da su majalisar jihohi. Su ɓangaren shari'a ba su samu wannan matsalolin ba, saboda na ga su gwamnoni suna ganin samun 'yancin kai na ɓangaren shari'a wannan ba wata matsala ce babba ba, tunda sun fi ganin gwara su samu iko akan kuɗaɗen da yake shiga na ƙananan hukumomi. Da kuma su kuma majalisar jiha ba wai kuɗin su ake so a samu iko da shi ba, a'a, ana so a samu iko da dukkan ɗan majalisa ne ya zama na bayi da kataɓus da zai iya yin wani abu ba sai
Wato a ce gwamna dai shi ke da wuƙa da nama duk juyin da za a yi.
Duk juyin da za a yi. Shi yasa duk kuɗaɗen yake hannunsu, su suke biyan su albashi, suke biyan majalisar jiha allowance, duk wani aiki da za a yi, ko da renovation za a yi, ɗan gyararraki, sai an rubuta, speaker ya rubuta wa gwamna cewa muna buƙatar a zo a abin. Hatta naɗa speaker ma, in aka zo, in aka gama zaɓe, ita kanta in 'yan majalisu suka zo yin zaɓen speaker, kakakin majalisa da abin nan, sai kaga gwamna ne yake cewa shi ga wanda yake so, ya fi son speaker a kaza, ya fi son kaza a kaza, ya fi son a zaɓi wani a kaza. Sannan kuma a dokar a yanzu shine shi kanshi rantsar da kakakin majalisar ma sai gwamna ne zai ba da ranar da za a rantsar da shi, gwamna ne zai ba da ranar da za a buɗe ma majalisar ta farko ma ta zauna. To kaga duk wannan ba tsari ba ne ba. Ya kamata a ce majalisa tana da gashin kanta, kuɗin tana nan, ikon ta yana nan. Sannan kuma gwamnoni yunƙurin da suka yi a wancan, mu a jihar Bauchi ana kawo mana zancen, muka ce a'a, muka ce wannan abu dai zai amfani talaka, kuma muka kirawo ƴan uwanmu na sauran jihohi, mun yi campaign sosai, muka gaya musu, musamman na arewa, muka ce to wannan abu ya kamata mu yi saboda tarihi ya tuna mu cewa mun nemo wa ƙananan hukumomi 'yancin kai da majalisun jihohi da ɓangaren shari'a da sauran abubuwa da ake nema. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku tabbatar cewa kun fi ƙarfin gwamnoninku akan wannan. Su kakakin majalisun suna da abin da ake kira Conference of Speakers. Gwamnonin suka neme su, suka zauna da su, suka gaya musu idan aka samu gashin kan majalisa da na ƙananan hukumomi, ga matsalolin da za su samu na cewa wai su za a zame musu matsala, kuɗaɗen su ne za su dinga shiga cikin kuɗin ƙananan hukumomi. Su gwamnoni abin da suke cewa kenan. Sannan kuma da suka ga an fi ƙarfin su, abin ya zo national, na majalisar tarayya, dole mu jinjina wa shugabanni na wancan lokacin, da shi Yakubu Dogara, Right Honorable, da kuma shi His Excellency Senate President, wannan shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki, suka yi tsayin daka suka tabbatar an shigar da wannan dokokin daga jihohi da suka dawo, suka tabbatar ya zama doka. To kaga shugaban ƙasa kuma dole abin da ake kira a yi assenting akan wa'annan dokokin.
Wato sun riga sun zama ƙudurin doka.
Sun zama ƙudurin doka.
Saura Shugaban ƙasa ya ɗora hannu a kai.
To da aka dawo wannan karon kuma har aka yi murna cewa ƙananan wannan jihohi da ƙananan hukumomi da majalisun jihohi sun samu 'yancin kai, gwamnoni suka yi maza har kotu suka tafi, suka ɗauko lauyoyi, suka ce ai wannan dokar da shugaban ƙasa ya sa hannu na cin gashin kan majalisun jihohi, suka ce ai wannan dokar ba daidai ba ce ba, saboda idan aka koma kundin tsarin mulki wai akwai abubuwa wanda ba yanda za a yi doka bata yarda, tunda shi kundin tsarin mulki na Najeriya suka kawo wani abu nan na lauyoyi da abun nan cewa ai dokar ma bata yarda na tsarin mulkin ƙasa cewa daga nan federal allocation direct a tura majalisa kuɗin ta ba, wai sai an yi garan bawul a kundin tsarin mulki a dokar. So ko shugaban ƙasa ya sa hannu a wannan dokar za a samu matsala, saboda dole sai an yi wannan gyare-gyaren.
To a ganin ka, Honorable, me ya tsaida tafiyar ta zama haka?
Shine abin ke ba mu mamaki, gashi gwamnati ɗaya, jam'iyya ɗaya, duk da yanzu kusan a ce PDP sun kusa kamo jam'iyyar mu a yawan gwamnoni, amma dai mu ne dai abin su suna adawa. To amma gwamnoni sai suka haɗa kansu, suka ga cewa ba za su yarda da wannan 'yancin kai na majalisun jihohi ba.
Me amfanin yin haka ko kuma me dalilin yin haka? Mu zargin da muke shine wasu gwamnonin ko da yawansu suna ganin ba wa majalisar jiha 'yancin kai kamar yawancin suna da kashi a gindinsu, ko za a iya yunƙurin tsige su, za a fito da laifuffukan su, ko kuma ɗan majalisa yana 'yan majalisu suna samun kuɗin su direct daga gwamnatin tarayya. To kaga wannan sai suga kamar wannan biyayyar da ake musu da wannan tsoratarwar da suke wa majalisun jihohi.
To amma ku, honorable, a matsayin ku na 'yan majalisu kuma wanda ku kuke wato ku kuke tsara dokokin nan, ku zartar da su, kuma kuke ganin irin waɗannan abubuwa da ya kamata, canje-canje da ya kamata a ce an yi. A bayan fage ba ku taɓa tunanin ku haɗa ƙarfinku ku je ku samu gwamna ko kuma irin waɗannan mutane ku zauna da su, ku nuna musu illar wannan abu da suke ta gudu cewa ko ba daɗe ko ba jima tsari ne na dimokuraɗiyya, kuma haka dimokuraɗiyya ta gada wataran sai ta faru ba?
Ta abin da yake ta bani mamaki kenan, na ga su kansu akwai 'yan jaridu da yawa da na same su da manyan 'yan siyasa, na ce da civil society, wato ƙungiyoyi masu zaman kansu, me yasa ana ta maganar EndSARS, ana ta maganar ana ihun matsalolin tsaro, ana maganar matsalolin kaza a Najeriya, matsalolin kaza a Najeriya, ga matsala nan wacce ta zame mana abin nan, local government wanda duk manoma a can suke da talakawan Najeriya, mutane sun ƙi fitowa su yi bore akan me yasa gwamnoni suka ƙi yarda a samu gashin kai na ƙananan hukumomi saboda su samu cigaba ba.
Sannan ana ta fama da batu na tsaro, kuma a lokaci ɗaya wato an san talauci da fatara suna daga cikin abin da suka rura wutar batun tsaron nan.
Ƙwarai da gaske. Kuma duk a ƙananan hukumomi suke wa'annan matsaloli, yawanci ba a cikin birni ba ne ba. Gonakinmu yanzu suna can an bar su saboda in ka je za a ɗauke ka. Idan ka je yin haƙa, za ka yi noma, za a yi kidnapping naka a ƙauyen ku. Idan ka dawo daga kasuwa aka tabbatar ka siyar da shanunka ko ka siyar da amfanin nomanka, kana dawowa za a tare ka a hanya a ƙwace kuɗin. Duk mun yi fama da irin wannan abubuwa saboda ƙananan hukumomin nan. Sannan asibitoci ana ta mutuwa. In ka je ga masu jego suna ta mutuwa. Mutane sun ƙi fitowa su faɗi me yasa ba za a bari a samu gashin kai na ƙananan hukumomi ba, saboda suna da illoli da yawa. Shi yasa na lissafo maka illolin kafin ma mu zo. Majalisun jihohi in ka je kamar ba sa wani aiki. Duk abin da gwamna ya kai kawai za a sa masa hannu, yana neman bashi biliyan kaza, sun maza sun sa hannu. Budget in an yi ana kai majalisa, sati 2 3 ya koma. Ba a wani an makaratun ta nutsu ba.
Ba tare da an tsaya an makaratun ta natsu ba.
Mu a jihar Bauchi haka bai faru da mu ba. Mun tsaya mun yi abin, amma da ƙarshe baƙin jini muka yi wasu mu da suka tsaya suka yi aikin. Shi sa ka ga manyan ba sa yadda a cikin siyasar ma ka kai wani matsayi da har za ka shigo irin su majalisu. Sun san cewa za ka tsaya kai abin da kake so da kana da ilimi, ka san 'yancin kanka. To shi yasa duk sanda aka tashi zaɓe sai ka ga an 'yan anshin shata ake ɗauka, a ce gwara wane da wane mu ɗauke su mu sa su a cikin majalisar nan saboda
To kamar kana gaya min cewa wannan batu da ake faɗa na cewa yawanci manya da suke a sama ba su yarda da cancanta ba, ba sa son cancantacce, kamar haka abin yake?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai wannan abu ne da kowa ya sani. In aka tashi yin siyasa ai kawai ana ɗauko mutanen da ba su cancanta ba ne ba a sa su, ga yaron mu a waje kaza a yana wani ɗan sana'a sa, a'a ku kai shi majalisa saboda in mun yi ba zai iya magana ba. A'a, su waye za ku nemo mana wanda duk in sun zo za su dinga zama a kafet muna ba su umarni, kuma 'yan majalisu ne. To haka suka fi so. To shi sa ka ga waɗanda ake turawa su je majalisar ma ba za su iya yin yaƙin neman 'yancin kansu ba. Saboda sun ma wasu ma sun fi son su zauna a hakan suna 'yan majalisu ɗin, ana ɗan tura musu ɗan taro sisi, su dai su gama shekara huɗun su sun tara jari su tafi. Shi yasa dole a matakin jam'iyya, ita ma zan yi amfani da wannan dama. Jam'iyya ya kamata a ce duk sanda aka zo zaɓen ita kanta shugabannin jam'iyya da wanda za su yi takara, a ɗauko mutanen da suke da cancanta, za su je su yi wa mutane aiki, ba za su zama 'yan anshin shata ba.
Suke da cancanta kenan.
Manyan nan duk da suke ta ƙoƙarin daƙile mutane da suka yi su a da su Sardauna sun ɗauko manyan nan namu ne na yanzu fa bisa cancanta suka girmar da su suka zama abin da suka zama. Amma yanzu an kai a ƙasar nan in dai aka san ka san abin da kake yi, to ba za a kai ka inda za ka je ka yi aiki ba, saboda ba ma a son a san gaskiya, musamman a arewa. Ba a son gaskiya, ba a son mai faɗan gaskiya. Kai kawai aka kana faɗan gaskiya kai ne ma maƙiyinsu, ba maƙiyin talakawa ba.
To amma honorable, idan muka duba tarihi a ƙasashe daban-daban, a al'ummomi daban-daban, za mu ga illar da rashin amfani da mutane marasa cancanta suka kai wato ƙasa ko al'umma, ko in ka duba tarihin ɗan adam, ba tun yau ɗan adam yake da irin wannan Wayan kuregen ba, an daɗe da shi. To a cikin wannan yanayi, ga ka matashin ɗan siyasa, kuma ka fara wannan wato gwagwarmaya har ka tafi majalisar jihar ka, kuma ga irin abubuwan da ake ganin ka kawo na sauyi, misali daidai gwargwado babu laifi. Ta yaya kake ganin a cikin irin wannan hali da ake ciki yanzu, ya ya kamata a ce an yunƙura a gwamnatance, a kuma jam'iyyance, an fitar da jam'iyyun siyasa da gwamnati da tun daga matakin tarayya har ƙaramar hukuma daga cikin irin wannan ƙangi na siyasar ubangida, wanda ita shugaban Muhammadu Buhari tun farko ya zo ya wato ya so ya wancakali da ita? Ya sa kaga hatta batun naɗa shugaban majalisa na farko da wasu abubuwa da suka biyo baya, ai kaga bai sa hannunsa ba. Kuma ko kwanan nan da jam'iyya ta shiga rigingimu na yamutsewa wato tsari a lokacin jagorancin Adams Oshiomhole, ai kaga nan ma bai ce uffan ba, sai da tafiya ta tafi ne wato aka ga dole da ya kamata a sawa abin ɗan ba, aka rusa wato tafiyar jagorancin, aka kuma naɗa kwamiti na riƙon ƙwarya da zai riƙe jam'iyyar har zuwa a yi zaɓe. Ta ya kake ganin za a ɓullo wannan al'amari?
Shi dai shugaban ƙasa, gaskiya shawarar da nake bayarwa, idan shi baya jin mu yanzu, makusantansa suna ji. Ba zai yi irin wannan halin ko aso mai ake cewa Ko in kula ɗin ba baya taimakon gwamnatinsa da jam'iyya ta APC.
Halin ko in kula.
Sanda aka shigo gwamnati nan, talakawan Najeriya suna da yaƙinin cewa duk abin da ya gani zai iya sa baki. Shine shugaban jam'iyya, shine shugaban Najeriya, ya kamata a ce ya tashi tsaye duk abin da ya ji na ɓangaren tsaro, ɓangaren jam'iyya, ɓangaren tattalin arziki, ya kamata ya zamana shine kan gaba wajen ba da shawara da kuma tsawatawa akan cewa dole fa a tsaya a kare rayukan mutane, dole a tsaya a zaɓi mutane. Yanzu in ka je, matsalar da muke samu da ita a wannan gwamnati da ya kamata a gyara shi ne, yau akwai muƙamai iri-iri da yawa, ɗaruruwa, wanda ya kamata a ce gwamnatin nan ta yi saboda ta taimaki al'umma, a shishigar da mutane cikin tsarin gwamnati.
Wato ya zamana akwai muƙamai da ba a yi naɗi a
Da ba a yi naɗi a kansu ba, a naɗa mutane su taimaki na ƙasa da su. Talaucin nan zai ragu, sannan ita kanta jam'iyyar za ta ƙara mutunci. Matsayin jam'iyya, abin da ya sa ta shiga matsalar da ta shiga a yanzu, kama karya ce. Shi tsohon shugaba Adams Oshiomhole kama karya yayi, kuma gwamnoni suka taya shi. Shi yana yi a sama, su kuma suna yi a jihohinsu. Aka zo yin zaɓen fidda gwani, shi bai yi adalci a sama ba, yana ta karɓan kuɗin mutane, ana ta abubuwa da kowa ya sani ba a magana ne. Su ma gwamnoni a jihohinsu suka yi ta ƙoƙarin sassa mutane da ƙarfi, suka ƙi yarda a yi zaɓen fidda gwani ɗin a jihohi, aka yi ta ɗaure-ɗaura, a yi kaza, a yi kaza. Shi yasa ka ga wasunsu ma suka samu ba su ma dawo ɗin ba. Mu namu a jihar Bauchi, ai kaga duk matsalar da ya ta samu kenan shi tsohon gwamna Muhammadu Abdullahi Abubakar.
Wato rashin la'akari da cancanta waɗanda ya kamata a taho da su a tafi da su.
Cancantar jama'a yawwa sannan kuma aka tsaya aka bar jam'iyya ta wargaje. Shi tsohon gwamna ya san dalilin da ya sa ya faɗi a zaɓen nan, saboda bai tsaya ya an bi tsari akan al'amura na mulki da na jam'iyya ba. Mutane kuma suka fusata.
So yanzu dai dole a yunƙura.
Dole a yunƙura.
Kawo gagarumin canji kenan.
Yadda aka samu matsala a jihar Bauchi, aka samu matsala a jihar Adamawa, aka rasa gwamna, aka jihar Edo da sauransu, su jihar Sokoto, duk rashin haɗin kai ne da iya tsari na mulki da kyautatawa al'umma, da kuma su kansu ita jam'iyya a tsaya ta tsaya ta yi abin da ya dace na fi sabilillahi. Shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar cewa yau za a yi party registration, za a je a yi zaɓe, a ƙara yin katin zaɓe, mutane su yi katin nan, sannan an zo congresses a tsaya a zaɓi mutane tun daga matakin ward level.
Wato taron jam'iyya na matakai daban-daban.
Na matakai daban, a zaɓi mutane masu quality wanda suka san me suke yi, wanda jama'a suka yarda da su, a zaɓo su har sama. In an zo yin primaries ɗin nan, su bari a yi fi sabilillahi, ko delegate su zaɓa ko kuma a yi ƙato bayan ƙaton, a bari a yi zaɓen, a sa jami'an tsaro, mutane su zaɓi abin da suke so, sai ka ga National Assembly ta yi kyau, za ga abin nan. Su kuma majalisun jihohi da na ƙananan hukumomi, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kada ya biyo gwamnonin nan, duk yanda zai ya bar wannan legacy ɗin, ya tabbatar ya ba su gashin kansu, saboda in majalisar jiha ta samu gashin kanta, ƙananan hukumomi suka samu, ci gaban da za a samu a ƙasar nan ba ƙarami ba ne ba.
Haka. Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan jawabi mai matuƙar muhimmanci da sosa rai na babban bakon namu a yau, wato Honorable Ibrahim Bala Hassan, Zauren Rana Mudun Aiki ya zo ƙarshe. A madadin babban bakon namu a yau da kuma injiniyoyinmu da suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala. Shirin da ni Muhammad Isiyaka Usman na shirya na kuma gabatar da shi, a kuma madadin wanda yake ɗauke da nauyin kawo muku shirin, wato Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, nake sallama da ku sai Laraba ta gaba idan Allah ya kai mu. A tare mu da wani sabon shirin. Bisalam.